Guda ne kawai ba a yi a Najeriya na shari'a, guda kaɗai ne kawai a dokokin tsarin mulki, shine hukuncin ridda. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukin sarki, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya raya mu kuma ya haɗa mu a yau. Jama'a, ba abin da za mu ce, dukkanmu mu yi ta cewa alhamdulillah, domin duk wanda Allah ya raya a Najeriya ya ga wannan lokaci, ya ga albarkar wannan ƙungiya tunda inda an kaito zuwa yau, ya san cewa Najeriya ta canza. Domin aikin da wannan ƙungiya ta yi wannan kwanakin da aka yi, na farko an haɗa kan musulmi, ba wanda bai aiko da wakili ba. Na biyu, Kiristoci sun zo manya-manya, an nuna masu musulunci ba abin faɗa ba ne, la ikraha fiddin. Don haka shi aikin wannan ƙungiya ba yanzu aka fara shi ba. Ina so in tabbata muku cewa taimakon da na samu mafi yawa lokacin da na yi kirarin za a shari'ar musulunci a Zamfara daga wannan ƙungiya ne. Yanzu nake gaya ma Kabiru Gombe, na ce ina ɗan saurayi na matashi, ina caji ga lokacin, ba ruwa na da wani abu, ba tsoro. Ya lura da abin da ake ciki. To lokacin da ta yi wa'azi, an yi ta wa'azi, wa'azi, wa'azi na ƙasa, na faɗakar da mutane amfanin shari'a, wajabcin shari'a da yadda za a yi aiki da shari'a. To ko shi ta ina zaunawa, ana haɗi ina rubutawa, ana haɗi ina rubutawa, ina kuma in rubuta, ta nan ne ake samun wasu dokoki da ake yi. Don haka nake gaya mashi cewa ƙila ya ga yadda yanayin yake, sai ya kawo mani udu ila sabika bil hikima wal mau'izatan hasana. Ya ce yutil hikmata man yasha'u wa man yutal hikmata
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
To da ya ja wannan ayoyi na rubuta su, sai na ɗora nazarin su. Cikin ikon Allah sai aka gayyace ni Amerika, Fada shugaban ƙasa.
Allahu akbar.
Ina zuwa sai suka ce mani, ka ce za ka yi shari'a. Lokacin kwamiti na ta aiki yadda za a hito da dokokin shari'a. Ni kuma wa'azi ina rubuta abubuwan da ake ta yi. Na je sai na ce masu e lalle. Sai suka ce, wace irin shari'a ce za ka yi? Irin ta Saudiya ce ko irin ta Sudan ko irin ta Afghanistan da sauran ƙasashe, ta Pakistan? Na ce masu a shari'a guda ɗaya ce. Ƙala Allah ta'ala, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ce amma ni ɗan Najeriya ne, an zaɓe ni gwamna a tsarin mulkin Najeriya, don haka ba zan yi abin da ya saba ma constitution ba. Domin kamin in tahi, wasu malamai na Center for Islamic Legal Studies, ABU Zaria, sun gaya mani cewa abu guda ne kawai ba a yi a Najeriya na shari'a, guda kaɗai ne kawai a dokokin tsarin mulki, shine hukuncin ridda. Amma duk hudud da ta'azir da ya kamata a yi, sai in gwamnati ba ta son ta yi, saboda sashe na 38 na tsarin mulki shi ya ce kowane ɗan adam ɗan Najeriya Yana da ikon ya yi addininsa, ko shi kaɗai ko tare da mutane, ko a ɓoye ko a bayyane, including hadda in yana so ya canza addininsa. Malaman nan na Zaria sai suka ce mani idan ka sa hukuncin ridda, to za a kai kotu a watsar da duk abin da ka yi. Shi yasa lokacin da shi Obasanjo yake son ya ɗauki mataki, in shari'in gwamnatin jiha ta yi dokoki, gwamnatin tarayya ba ta hana shi gwamna, sai dai ta kai ƙara ta kotun koli, Supreme Court kenan. Da ya tambayi Chief Justice na Supreme Court na wannan lokaci, Justice Uwais, sai ya ce mashi in dai ba nasa sashe na 38 ba, ba za a hana ni shari'a. A dai neme ni a yi sulhu, a lallashe ni a bari. An kai lallashi, ni ce ba a iya bari. Don haka jama'a, kamar da kuka ji malamai suna faɗi, amfanin wannan wa'azi da karantarwa da aka yo mana shine ka ɗabbaƙa shi ga rayuwarka, kaga me za ka yi, wani amfani za ka yi da shi. Idan aka yi haka, insha Allah, duk wanda ya tashi nan ya yi aiki da abin da aka faɗa, to insha Allah zai amfani shi duniyar shi da lahirar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.